الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka, yau Asabar 9 ga watan Sha'ban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Fabrairu, February kenan, wata na biyu a miladiya, shekara ta 2025, cikin Alƙur'ani ne. An ce qul huwallahu, in ka karanta da su uku kaman ka sauke Alƙur'ani. Na'am, ka ga kace karama ce, ka kai ne ƙarami. A cikin Alƙur'ani babu ƙaramar aya, babu ƙaramar sura. Hatta Qur'anin ma irin nusuka da ake yi, wato mai takaitaccen girma a hannu ko ba shi wa ɗan ƙarami, an hana, sai dai kai dabarar da zaka faɗa. Saboda haka za mu duba dai wannan littafi na Umdatul Ahkam, sai a duba a kan wani babi za a tashi.
Babu sadaqatil fitri.
Babin zakar da kai. Wasu Hausa suna cewa zakar kono ko zakar kono, amma mu fidda kai muke cewa da ita a nan Kano. Saboda haka ma'ana bayan an kammala azumi, ranar ƙaramar sallah da safe, ko kuma ana yi gobe sallah, ko ana yi jibi sallah, ko ana yi gata sallah, a duk ana iya fitarwa a bisa saɓanin fahimtar malamai da kuma hikimar fitarwa da wuri ɗin, saboda so ake ranar sallah kowa ya tashi cikin farin ciki. Wanda aka baiwa yana ana yi gobe sallah, watakila zai nutsu, zai kintsa mallantana wanda aka baiwa saura kwana 2 ko saura kwana 3. Za mu ji hadisan da suka yi magana a kai. Na'am.
An Abdullahi bin Umar radiyallahu
Daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya ƙara yadda gare su.
Qala.
Ya ce,
Farada Rasulullahi sallallahu
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta, ya fararantar da zakatul fitri.
Aw qala Ramadana.
Ko ka zakatul Ramadana, ko ka kira ta zakatul Ramadan ko zakatul fitr ko sadaqatul Ramadan, afwan, ko sadaqatul fitr, inda daman dai sakamakon azumin Ramadanan ne.
Ala zakari wal unsa.
Akan namiji da mace, mace da namiji sai sun fitar. Sauran zakkoki akwai wanda ake cirewa, kaman bawa, ba a zakar bawa ko, inda kuɗin sama ne mai shi ne, amma a zakatul fitri sai an fitar masa.
Wal hurri wal mamluki.
Da ɗa da wanda aka mallaka sai an fitar.
Sa'an min tamrin.
Kwano guda ake bayarwa, wato mudun nabi 4, dabino ne.
Aw sa'an min sha'irin.
Ko kwano guda na alkama, wato nau'in sha'ir kenan.
Qala fa'adala an-nasu.
Sai shi marawacin yake sai mutane suka yi kima, suka kimanta wannan abin da Annabi ya faɗa.
Na'am, bihi nisfa sa'in.
Wato ana ba da rabin sa'i, kamar mudun nabi 2 kenan.
Min burrin.
Idan alkamar ta burruce, wato kamar ta, wato rabinta ya kai gudan waccan, shine fa'adala ɗin, kimantawa suka yi.
Na'am, ala sagiri wal kabiri.
A bisa ƙaramin yaro da babba da ana fita masa da zakatul fitr.
Wa fi lafzin.
A wani labari.
An tu'adda qabla khuruji
Abin da aka fi so a fidda ita Kafin fitar mutane zuwa filin sallah, wato filin sallah musalla kenan, dan ba a kiran inda ake idi masallaci, ba a cewa masallacin idi a lugar fiqhu, sai dai musalla, filin idi.
ila salati.
Shi yasa galibi a fili yake, a bayan gari.
Yadda ake ware filin makabarta a gari kafaffe, haka ake ware filin sallar idi. Yanzu ne da gari ya cika ake a cikin masallatai, da kuma bayyanar wasu mutane da sun ɗanyo karatu kaɗan, kowa liman, kowa liman, kowa limamin juma'a, kowa limamin idi, saboda an rasa aikin yi. Ba na mantawa, akwai wani lokaci da muke ɗan leƙawa BUK. A wannan lokaci an yi bikin makon Larabci a BUK. Ba na mantawa, a can New Site ma aka yi wannan taro. A sannan na zuwa, sai wani yake korafi akan ɗaliban Arabiya, ya ce idan ɗaliban Arabiya ya gama karatu, sai ga ba shi da wani aiki, sai a zo a yi ta rigima a masallatai, a yi ta rigima a limanci, a yi ta rigima a na'ibanci. An gane yayi ko mutum da ya yi karatu kawai sai ya buɗe ɗan masallaci, wani ma masallacin ya wuce ɗan shago ba, ba wata alama. To yau haka aka mai da idi shi ma. Eh, ba mamaki a ce ai jama'a sun yi yawa, yana da kyau a buɗe. To ina malama bin ya ci ko kuwa yawa. Amma dai idi a fili aka san shi, musalla ake kira shi, za ba shi masjidu idi, saboda shari'a tana kallon ai idi fili ake fita, kuma filin idi ma muke cewa yanzu. Amma yanzu da yake jama'a sun yawa, an zo wasu da masala. Amma fa da yawa akwai wasu mun gano su tun a cikin surar Tauba, in aradana illal husna za su ce kyakkyawan abu muke nufi, kuma ba haka ba ne. Ma'ana ba za mu bi wannan ba, ko ka nima na iya, ni ma ba zan bi wani ba, kai mu ma ku zo mu buɗe, kai mu ma ku zo mu buɗe, kai kuma mu zo. Wani abin da hasada ake kirkirar sa, wani abin da yawa cikin addini yanzu, wasu abubuwan wallahi da hasada ake kirkirar sa, wasu da nufin farautar abin hannun mutane. Wani ma yanzu abin ya fara komawa, limancin ya koma matatakalar campaign na siyasa. Allah ga ta malam, ko duk abin da aka yi kes ba za a yi wa uzuri ba, sai a zo a yi tattakan juna, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, kuma akan mumbari, har ma mutane su dinga jiran Allah ya kai mu sati da an yi wani abin da ana jira a zazzagi wasu, ya ce ai malam yana nan, Allah kai mu ran juma'a. Kaji kai da zaka je da'irar fagen juma'a ka saurari huɗuba, ka ji tsoron Allah, ka je mai malam zai ce. Kuma wannan magana ba ai mu yan midiya ne ko duk ba akwai yin waɗannan ba da abu ya kujera ake juma'a hau a tafai a kan mumbari, kai ba ka taka ranka zage zage. Allah ya kiyaye. Inna ma buniyatul masajidu lizikri was salati. Mu je dai karatu a daga wata mala, abun yana da faɗi.
An Abi Sa'id al-Khudri.
Daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah kare da gare shi.
Qala.
Ya ce:
Kunna nu'tiha fi zamanin Rasul sallallahu
A zamanin da annabi yake raye, fi zamani, ma'ana fi kai da hayatar Rasulullahi kenan, amma zamani duk na annabi ne. Daga nan har rafali ya hura usur, Israfili kenan ya hura ƙaho, duk zamanin annabi ne. In an je aljannan ma zamanin annabi ne, dan taron da za a yi na annabi ne, taron kiyama na annabi ne. Wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan laka, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ranar kiyama kenan. Fala min huda jawabuhu fil huda min rabbih sal tuta wa fala daina tuqbali. Gaba ɗaya al'amarin na annabi ne, minka ilaika ne, hatta ada anhu mufawwidan, sai da Allah ya ce da annabi da abin da kai yayi. Mu je a zamanin annabi da yana raye, yaya muke yi?
Sa'an min ta'amin.
Kwano guda muke bayarwa, mudun nabi huɗu kenan na abinci. Kaga nan da ya ce min ta'amin, ya kawo shi mana karan, ashe ba sai gero ba, ashe ba sai dawa ba, ashe ba sai alkama ba, abin da ake ci a garinku abinci ne ka iya fitarwa, ko da makaroni ce ko taliya ko kuwa yawa. Kada kai ka ci taliya, ka ci shinkafa da azumi, Allah yana ganin ka. Ka ci kuskus, na ganka kana dariya ko da kai nake da mai kallo na, ka ci taliya, ka ci kuskus, ka ci shinkafa a gwamnati, amma ana yi gobe sallah ka je ka so burtuntunar masara. Wa za ka ba? Wa kake wa ka raina? Masarar da duk tsinta da dawa da diddigaggiya duk ta yi kwari. Ka bayar da abin da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Muje in ta'amin ya ce ko wannan na kira ce abinci kurum mai kyau.
Aw sa'an min tamrin.
Ko kwano na dabino. Kaga mu ba dabino muke ci ba, Yanzu mutum ka bashi kwanan dabinan ma ba ya fitar da fitarsa ba, amma fitar da dabinan ma tukuna 9,000. Allah gafarta malam, kwanan da jama'a fitar ma da dabi ko ba haka ba? Shinkafa ba nawa ce? To ka gani, a baka da a ba da dabina. Haka to je karatu.
أو صاعا من شعير.
Ko kwano na sha'iru.
أو صاعا من أكت.
Ko kuma kwano mu da nabi huɗu na cikui, a kiɗin cikui. Malam, ka san cikui yayi? Haba malam, kana ba Katsine ka ce daga Katsina fa tsallaka za a shiga Maraɗi. Kana shiga Maraɗi, tunda ba raɗe ka za su yi ba, daga nan ka shiga wata ƙasa, daga nan wannan ƙasa kuma sai Libya. To kuma yanzu ka ce baka san cikui cikui ɗan Katsina. Kai, ina sufi ɗan Katsina? A wajen guwa ma kake a Katsina?
Sabon Layi.
Sabon Layi, wajen ƙofar guga ko ina?
Wajen gidan sarki.
Wajen gidan sarki? To me ya cikui?
Gaskiya wani nonon shanu.
Nonon shanu? Yawa, nonon raƙumi ne. Kaji kai ma za ka faɗi ana ba matsa batsanwa. Nonon raƙumi ne. Kai wajen Abbatuwa yanzu nan a Kano za ka same shi. Kai wajen Abbatuwa, wajen kara, a yanzu za ka samu cikui. To Larabawa suna fitar da shi saboda abinci ne.
أو من زبيب.
Ko sa'i na zabibi, inabi busasshe kenan, shine zabib.
فلما جاء معاوية.
Lokacin da halifancin Sayyidina Muawiya ya zo,
وجاءت السمراء.
Sai ga wata sabuwar alkama yan waje, kamar da yanzu kana nan kana dafa yan gida, sai ga mai abiki. Allah wala ko ta shinkafa daga kawo gidan mu da muka saka, dama haka take da abiki. Wannan sun ce wannan shinkafa tana da abiki.
Ita ake yi.
Wa ya sunanta to?
Mango suna.
Mango. To kaga kar mu musu tallako. To irin wannan zamanin Muawiya sai samara'u ta zo, irin wadda take yan zamani. Sai aka ga a don haka za aka dafa wata rabin kwano guda, aka dafa wannan rabin kwano, duk mataki ɗaya suke a yawa. A zamanin Muawiya aka samu haka.
قال.
Sai ya ce:
أرى مدا من هذه يعدل مدين.
Ni ina ganin ma mudu ɗaya daga wannan za ta kai mudu 2. Yanzu sai ya ta'adili, ya kaman kiyasi, sai ya ce maimakon a bada sa'i guda za a bayar, aka ba da rabin sa'i ta samara'u, ya yi daidai, saboda dama mafahumi a ƙosar da mai yunwa. To wannan kenan.
قال أبو سعيد.
Abu Sa'id al-Khudri ce sam alƙur'ani wannan na fahimta ka ce ba ta kai da wanda suka yarda da kai.
أما أنا فلا أزال أخرجه.
Ni kam ba zan gushe ba Ina fitar da wannan sa'in guda, ko ta samara'un ce, sa'i guda zan fitar. Kada a samu rauni a addini na. Anan saɓanin fahimta ne, kuma ba zage-zage suka yi ba. A cikin wannan za ka fahimci duk abin da kake shakku a ciki, wani ya baka sauƙi sauƙin da kake da shakku, bi hanyar da ka sani. Wa amal bi ma ta'lamu huwa al-maqsid. Duk abin da aka zo aka ce, kamar yanzu mu da muke da saɓani, lokacin sanyi sanyi, mutum ya sa safa irin wannan ta yadi ta zare, kawai ya zo alwala ice zai shafar hufi. Mu mu yadda hufi bane, su kuma wasu sun yadda hufi ne. To tsaya akan abin da ka sani, cire ta. In ka cire ta ka wanke kafar, laifi kai? To in kuma ka shafa aka ce bai ta yi ba, an ka je lahira dawa za ka gyara. To anan shine irin misalin da Abu Sa'id ya ce, kai, amma ana fala azalu ukhrijuhu kama kuntu ukhrijuhu ala ahdi rasulillahi. Yace gaskiya fa tawakka ma wuya, ka riƙe kayanka da kai da wanda suka yarda, amma ni ba zan gushe ba, ina fitar da ita irin yadda nake fitarwa a zamanin manzon Allah. Ba laifi ba. Yawa, kai ma irin waɗannan fatoyi da ake yi, kawai mutum wai ba za ka yi azahar, sai ka zo ka samu masu la'asar suna yi, wani ce bi su, ko kuma ka ce a kakka bi su, fara aji azahar. Yashiru arba'u salawatin fa aqallu man kana alai arba'u salawatin fa adana ne ko wa aqallu sallaha qabla al-hadirati walau kharaja waqtuha. A irin nan duk abin da kake da shakkun wata fatawa, yi wanda aka sani. An yawa, yi wanda ka sani. An gane? Yawa.
كتاب الصيام.
Littafin da zai karantar da mu azumin shi kansa. Dan nan kaga anan, astaghfirullah alazim, Allah saka mala. Ai taqdimi ya yi ba ta akhiri ba ko ba.
Ko kuwa ba azumin ba, malam ya fitar da zakka. To mu je dai.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Qala qala
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
La taqaddamu Ramadana
Bace Ramadana da azumi
bi sawmi yawmin
yau na rana ɗaya ko kwana 2, wai tun saura kwana 2 a ba kai azumi ko ana yi gobe azumi kai azumi.
wala yawmaini
Wato nan sai fa ka ji gurin malam bayo. Idan mutum azumin nafila kawai kake ka saba, ka iya yin azumin ka, ana yi jibi azumi, ana yi gobe azumi, ana tunanin ganin wata, ka iya yi. Amma ana rudu irin wanda ake cewa wasu sun ga watan farko, wasu ba su gani ba. Kai kana so ka raba kafa, antifati a antifati mana a ibada, wai shi baya son a yi ba shi kuma ya yarda da waɗancan bai da ka san da yawa muna samun irin waɗannan fatawoyi waɗanda suka ki ɗaukan azumi a ganin farko, sai an yi 29 an gama, su kuma suna da 27 ko da 8, an ce an ga wata, sai ka dinga jin waya, wallahi ban ɗauka daga na farko. Kuma a lokacin da yake ɗauka ɗin bai yadda ba ne daga na farkon, amma so yake a can ya ci giɓi, a nan a yi masa ya sha ruwa ran da aka ɗau na farko yana ta ɗikar abincinsa, amma na farkon da su kai shi yana da 28, wai so yake a bashi fatawa ya sha ruwa tare da su. Mu abin da muke gama sai da wanne ka yadda farko, da wanne ka yadda, in dai da sai da ka gani a sama, sai a sama kaga saukin da aka gaya ma ruwaita adalai ni ba ka ciki, tunda abin da za a ce a girma irin Najeriya mutum birak da shaidar su, to ganin abin ba mai sauƙi ba ne. Shine mafahumi kawai daga kallon hadisin da yake magana ganin wata bi ru'yati adalaini, adalai biyu a dan Najeriya. Mu Najeriya mutane miliyoyi nawa ne musulmai? Za ka ce in mutum biyu, to sai mutum ya ƙi dace sai ya ga na sama. To in ka yadda sai da ka gan shi ƙiri da muzu, to baka isa ba ka je ka gan shi ƙiri da muzu. An ga ake magana, kar ka ɗau azumi rara gefe. Malam, Ramadana kake ne ko nafila? Ya ce oho, to ba a yadda ba. Shine abin da hadisin yake nufi, an gane? Kar kai azumi ana jibi kamawar wata ko gobe kamawar wata ko daren Ramadana ne, bai yiwu ba. Na'am.
Illa rajulun kana yasumu
Sai dai mutumin da da nafila, kaga ba a cikin ruɗu shiga ba shi, to shi sai ya azumin sa, nafila yake yi.
Falyasumhu.
Sai ya azumin sa.
An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu
Daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya kare da gare su. Wato wannan masaloli suna da faɗi, harkar ganin wata ɗin nan. Kuma mu muna da malamai. Yes. Kiri da muƙaddamai almajiransa azumin farko suke yi. Ko da kaga mutum yana, akwai wani bawan Allah, ba sai mun kama suna ba, da awar ɗariƙa yake, amma ɗan riƙau ne. Amma majoratin mu almajiran Shehu Ibrahim, mu azumin farko muke, ba ma shan ruwa a ran da aka ce an ga azumi, mu wannan azumin. Amma da yawa mutanenmu na karkara ko ba bari sai sun gani da ido, su ma yanzu wani lokacin kokwanton juna suke, a buga wannan ce ta yi ba ka gani ba, in dai za ka buga wannan ciki kuna ma bebe. Saboda haka mu da muka fuskanci malamanmu, majoratin wanda suke azumin farko in ka ɗaga su malamai ne, majoratin su malamai ne da sunan malamai, sai muka bi muka huta. An gane ai. Da yawa kuma waɗanda suke sallan nan ta bayan an yi sallah da kwana 1 ko da kwana 2 sannan su galibin su mutanenmu ne albadawiyun, galibin su a ɗan zaka galibi albadawiyuna ne. Kun gane karatun nan? Wanda wani ka tsiye shi fa da yake wannan riƙau ɗin, kace wallahi sai ka gaya min farallan alwala, sai dai harbe shi za ka yi. Gaya min musabin sallah, farilla, sunna, makaruhi, wani sai dai ka harbe shi. Majoratin mutanenmu na karkara su ne 'yan ra'ayin riƙau. Wannan abu ne wake yi, ba mu ce ba a samu a cikin gari ba.
Ana samu, amma wasu wani abu ne da yawa kana a baya aka samu wani, aka samu shazin wani abu, kuma yanzu ma duk an kusan an daidaita abin. Allah ƙara haɗa kanmu. Eh, muje.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه.
Daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya ƙara yadda gare su.
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه
Yace: Na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: Idan kun gan shi, ku yi azumi.
إذا رأيتموه فصوموا. وإذا رأيتموه فأفطروا.
Idan kun gan shi, ku sha, wato hu Ramadan, hu Shawwal.
Na'am.
An gane yayi yau, wancan hu din Ramadan, wannan hu din Shawwal ne.
فإن غم عليكم فاقدروا له.
Idan an lullaɓe muku kwata-kwata ba gan shi ba, shikenan, sai ku cika 30. Faqaduru lahu, ai 30 kenan. Akwai wani abu da aka ikita wayi a ciki.
Na'am.
Eh.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله
Daga Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: Kai, ku yi sahur.
تسحروا.
Sunna ce mai kyau, mai ƙarfi, sahur. Ba kaga ji ai ni ba na sahur, ai ni kawai ba. A'a, ka bar sunnar Annabi.
فإن في السحور بركة.
Suhuri ko sahuri?
فإن في السحور بركة.
Yawwa. A cikin sahur akwai albarka, akwai albarka. Eh, musamman ma wanda yake dab da bullowar alfijir, aka gama sahur, aka ɗan ja lokaci sannan alfijir ya bullo. Saboda shi kansa sahur ɗin, kada ka zama jemagi ƙiri-ƙiri. Mutum an yi kiran asalatu, kuma asalatu nunanniya irin tamu, wai sai ce ai wa wancan masallacin yake biyu, yana ci gaba da abincinsa, wai wancan yake bi. Gobe kuma da wancan masallaci din shi zai kira a salatu, ya ce kai, wancan nake bi. To wannan za mu ji ma wai idan mutum ya gama sahur, waɗanne mintoci ake nema alal aƙalla a samu gap tsakanin gama sahur da bullo alfajir? Da fajara ta je wannan, alal aƙalla a samu karanta aya 50, aya 50, kamar irin wal mursalati misali. Amma ba wai kawai mutum da yawa yanzu malamai da sunan arha, da sunan bonanza suna hallaka mutane. Shari'a ta jigo, sallah, azumi, zakka sai mai hali, aikin haji sai mai hali, la ilaha illallah da man ka iya. Me jigo? Sallah, azumi. Sai a dinga yi wa mutane fatawa da za a cutar da addininsu da a sallah da ainihin azumi, sallah da azumi. Eh, a sallah da azumi sai a cuci mutane, a ce mutum wai ko da an kirawo alfajir, ko da an kira alfajir, wai mutum ya ci gaba da cin abincinsa. Wannan ba daidai ba ne. Babu riko da azima a ciki, taka tsantsan a cikin shari'ar Allah. Kuma malamai da yawa da sunan malamai, wasu ma da sunan shugabannin malamai ne, wai shugabannin malamai, saboda shugabanci wa haka afatun tukasil kalba hubbun riyasa, kowa shine shugaba, wai ni ne shugaban kaza, ni ne shugaban kaza. Shehu Ibrahim ya gaya mana hubbun riyasa ta shadda aiba. Da sunan shugabanci za ki halatta mutane abin da yake za su yi asarar addininsu. Allah ya kare mu. Na'am.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه.
Daga sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya kare da gare shi.
عن زيد بن ثابت رضي الله عنه.
Daga Zaid dan Sabit, sakataren Annabi, hafizin Qur'anin nan, farfesan nan na kwana 15 a ilimin Yahudawa. Annabi ne ya tura shi je karatun boko. Ya tafi, ce tunda Annabi ne ya tura ni, bismillah. Ya je kwana 15 ya dawo, ya ce na gama duk wata liggarsa na santa. Eh, dan bayawa ne kai, kama gama ganin garin, kai kama gama ganin garin. To shine Zaid dan Sabitu.
قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace: Mun taɓa yin sahur tare da Annabi, ina tare da manzan Allah.
نعم. ثم قام إلى الصلاة.
Sannan ya tashi sallar asuba.
قال أنس:
Sai ana ya ce, to tunda kun haɗu, bari in tambaye ka wani abu, dama ina neman ilimin. Sai ana zai ce: Sai na ce da Zaidu:
قلت لزيد: كم كان بين الأذان والسحور؟
Daga gama sahur ɗinku da kiran asalatu ta bullo alfajir, kaman awa nawa ka samu ko minti nawa?
قال: قدر 50 آية.
Ya ce gwargwadon a karanta wal mursala aya 50. Kaga akwai gab ko? Kaga akwai gab ko? A hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita. Amma yanzu wani ya ce ma ko kana cikin cin abinci aka kirawo a salatu, kuma a salatu bullo alfajir, wai ka gama cin abincinka.
Ina za a kai mutane? Ina za a kai mutane? Abin da ake so ma, idan malami ya san fiqhu, idan ka san fiqhu na gaske, to kama rage wa mutum lokaci din. Ma'ana alfijir yana ketowa ƙarfe 5 ala sabil misali, to a wajen sahur ne, ka ce ma alfijir din yana ketowa 5 saura minti 5, saboda ai mara a dakatar da abin. An gane ko? Wannan shine fiqhu. Allah ya kiyaye mu.
An Aisha wa Ummi Salama.
Daga sai da Aisha da sai da Ummi Salama, Allah ya ƙara yadda gare su.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance
yudrikuhu al-fajr.
Alfijir ma yana bullowa annabi.
Wa huwa junubun.
A halin da janaba a jikin annabi. Wannan wani hukunci ne, wannan wani hukunci ne. Wato so da yawa wannan zaka kaman kai ka sani ko kai ka jijji ka jijji. Akwai waɗanda suke a addini har yanzu idan su ne maka tambaya, da yake mana alaka da duniya, wallahi wani yi ma tambaya sai kai mamaki, amma ko ba abun mamaki ba ne, sai gode wa Allah ana abi'ar da kai aka haifo ka, abi'ar da kai ka rayu, a jama'ar da ka rayu, kai za ga wasu fitoyin masu sauƙi ne saboda kaji kaji kaji, amma wani bai gane ba. Sai je mutum ya yi ma tambaya, wai yaya in mutum yana azumi ya haɗi yawo? Wannan fa har yanzu, yaya in mutum yana azumi ya yi bacci? Yaya in mutum yana azumi hata irin wannan? To kaga wannan masala cewa yaya mutumin da yake da iyali sun tara da iyalinsa kuma da janaba wanka ba, kuma ga sahur ya zo ya ɗau azumi, har ma ya zama na ga janaba gashi da safe, ya zama yana nan. Ko mutum mafarki ya yi ya tashi da janaba, ko kuma yana cikin azumin ma da ranar Allah ya kwanta bacci sai ya mafarkin janaba, azuminsa ya kare? Azuminsa na nan. Gashi da azumin kuma ya fitar da mani, kuma mani bai karya masa azumi ba, ko kuma ya kwana da janabar, ko mutum ma da ya tashi da janabar ta mafarki ce ko ta jima'i ce, ma'ana wajen ƙarfe 3 ya ta kuma sauro wajen 5 za a yi, an gane ko? To tun ƙarfe 3 janabar ta same shi ta mafarki ko ta jima'i, bai wankan ba, kuma ya tashi ya sahur din, ya tashi da azumi, kaddara bai yi wanka ba, ya ma bai ce mama ba, bai yi asuba ba da gari ya waye, bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, lokacin shan ruwa ya je sha ruwa, ga azumi ga cikin janaba, bai yi asuba ba, bai azahar ba, bai la'asar ba, har sai da rana ta faɗi. Me hukuncin azuminsa? Azuminsa ya yi, azuminsa yana nan daram dam dam, amma laifinsa ya ƙi yin sallar asuba, ya jirkinta ta, ta zama ƙaza'i, ga azahar ga la'asar. To yanzu in yi wanka da magaribar bayan ya sha ruwa, me zai yi? Ya yi asuba, ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, azumin sancan yana nan. Fiƙihu ne kuma wanda zai ta zama da wannan karatun, wallahi ba wai magana muke ta kaulani ba, har karatun yake ko shakku ba ma yi. Wancan laifin daban, wannan daban. To shine abin da tace, suka ce manzon Allah ya wayi gari da janaba. In ba dan akwai da kai ilimi ba, ta ina za a zo a gaya ma wannan? Wanzu ne sai annabi na ga haka, ai ya ake aiki da ake gwara kan matasa aiki da hankali. To in ba a gaya ma haka ba, shi za da yawa wallahi debate ne ba ma son shi kasa na ɓata lokaci. Amma da yawa waɗanda za su ce ba ruwansu da hadisin nan, lallai iya Qur'ani, wallahi ba abin da yafi Qur'ani. Amma abin da yake bani mamaki wasu lokuta, yanzu irin wannan ka tunkare ka ce a kaddare annabin nan wai an yi shi kuwa? An yi annabin nan kuma kuwa? Shin annabin nan yana da abokai kuwa? Sahabban nan da ake faɗa suna nan kuwa? Matan nan na annabi an yi su kuwa, ko labari ake faɗa? Zai ce an yi annabi, ga ƙur'aninsa ne. Ce to wai da zuwa ya rayu? Shi kaɗai ya rayu? Kamar ce a sun rayu kamar dawa, wataƙila zai ce ma sai na Abubakar ko sai na Umar ko sai na Usmanu ko sai na Aliyu, ko mutum jadalai ce sam ban yadda ba. Annabin zaka ce ya zauna da Abubakar? Annabi Muhammadu ya zauna da ya a sa'ansa ne? Sa'an Umar ne? Ai ya fi ƙarfin nan. Sa'an ban yadda ba. A misali fa, kan mutum ya ki guri na fa ya ce ni nake nufi ba. Kasa harkar media Mutum ya ce ni san ban yadda ba, ba wasu Sayyidina Abubakar ba, Sayyidina Umar ba a yi su ba, ba a yi su Sayyidina Usman, su Sayyidina Ali ba, maganar su Fatima ma da Sayyidina Hassan da Husaini duk ba a yi su ba. Ala sabil misali, wanda ya ce Qur'ani ya ce an yi su, to nuna mun gurin Qur'ani. Ni ban yadda ba, kai sai ka nuna mun su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Fatima, Sayyidina Hassan da Aliyu, sai abu duk ni sai na gansa akwai su. Zaidu ne fa, Zaidu dan Harisa ne kurin a cikin Alqur'ani. Walamma qada Zaidun min hawa taran zawajnaka likai la yakuna al wannan ba dubar muke ba, kawai misali muke bugawa, saboda in muka buɗe wannan na ga karatun ma ba zai yiwu ba. Yanzu mutum ce bai da to ta ina zaka nuna masa sunan waɗannan zaɓen Alqur'ani? Na ta ina? To suna da yawa irin wannan. To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Mu dai akan abin da malaman mu suka dora mu ɗin nan gaskiya ne, sai raye lafiya sun gama lafiya. Mu je karatu.
Wa huwa junubun min ahlihi.
Annabi yana da janaba kuma ta iyalansa. Ka san annabi baya mafarkin janaba. Annabi bai taba hamma ba, annabi bai taba mafarkin janaba ba.
Thumma yaghtasilu.
Sannan sai i wankan ai sallah.
Na'am, wa yasumu.
Kuma ya azumin sa, ya azumin sa, ya ci gaba da azumin sa sai sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, an Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Daga Abu Hurairah, Allah ya kara yadda gare shi.
Anna an-nabiyya
Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
qala man nasiya wa huwa sa'imun.
Wanda ya manta a halin yana azumi, Ya manta ya ci abinci ko ya sha, kawai irin azumin nan na farko.
fa akala aw shariba.
Kasa yana da wannan ba da ta ɗaukar ranar farko. Kawai mutum sai ya je ya buɗe randa ya cika cikin zirira, ko ya ɗaga faro ko fiye wata, sai da ya zuke shi tas da 15 rana, ya ce la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haka ya ce wallahi na manta azumi yake. Allah ya sa ba garin kwaki ɗiba bai sha ruwan ba, ya ƙara kansa bala'i. A karamar kallon. To Allah ya halo wannan da haka da manta, manzo Allah ya ce je Allah ne ya ciyar da shi, shayar da shi. Shine malamai masana saboda saddi zariya suka ce amma in farilla ne rama ɗaya, in nafila ne ka ci gaba. Yanzu kana azumin Litinin ko Alhamis, dan ka ci abinci da manta ba kuma yana nan, ci gaba da kayan. Wanda ya manta ya ci abinci kuma har farilla a zahirin nassin hadisin, a zahirin nassin hadisin har Ramadana.
Aw shariba.
Ko ya sha.
Falyutimma sawmahu.
Ya ci gaba da azuminsa.
Fa inna ma at'amahu Allah.
Kurin ne Allah ya koro masa arzikin abinci. Wasa kawo.
Na'am.
Ya shayar da shi. Allah ne ya ciyar da shi, shayar da shi. Mun ba ku labarin mai cin kan ɗan akuya cikin asuba ko? Ya ji an daba masa kan ɗan akuya kawai sai da ya ci cika cikinsa bai shi ɗauke shi. Da safe tun daga wajen ƙarfe 9 kishirwa ta fara damun za ka sha azaba ya cika ciki sama ruwa. Kuna ma azumi kishirwa ce yi. Mu je.
Na'am. An Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi.
Qala.
Ya ce,
Bainama nahnu julusun
wata rana muna zaune a gaban annabi da ni a gurin.
Idh ja'ahu rajul.
Ji Abu Hurairah. Sai wani mutum ya zo wa manzon Allah.
Faqala.
Da ake kira mai shan ta mota. Mai shan ta mota kenan. In kana jin sahabi mai shan ta mota, abin shan ta mota ya baiwa annabi dariya ma. Barna fa amma gashi an masa kaza, amma shan ta mota yi. Amma wani ya nemo mana fatawa ne. Sai ga wani mutum ya zo gurin annabi.
Faqala ya Rasulallahi.
Ya zo ce ya ma'aikin Allah.
Halaktu.
Na hallaka, na ɗebo bala'i, na jefa kaina cikin zunubi, na hallaka.
Faqala ma laka?
Sai manzo Allah ce, ah, to me faru gare ka haka ce ka hallaka?
Qala waqa'tu ala imra'ati.
Sai ya ce, Da azumi na naje ne tara da iyalaina, da azumi na, kaga azumi ya kare.
Fi Ramadan.
A Ramadana da rana kuma, ba wancan ilgazin da muke faɗa ba, ba wanda ya fito da ya dawo daga tafiya ba, ya zo ya samu matarsa ta yi tsarki. Wannan kaga ita ba ta azumin, shi ba azumin kuma a Ramadana, wannan ba komai. Amma shi ba wannan, ba wani abu daga cikin ilgazi da za a baci na wato tawili na tawili.
Wa ana sa'imun.
Ina azumi na afka mata.
Wa fi riwayatin.
A wata riwaya kuwa,
Asabtu ahli.
Na afka wa iyalaina, na same su A Ramadana.
fi Ramadan. Faqala Rasulullahi
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kwantar da hankalinka, baka hallaka ba.
Hal tajidu raqabatan ta'tiquha?
Kana da baiwa ko bawa yanta wanda zaka yanta shi, kai mai dukiya ne, Ka mallaki bawa ko baiwa wuyaye Da za ka yanta wuyayan nan, mace ko namiji ake nufi, ba wai iya mace ba.
تعتقها؟
Raƙaba ɗin ake la'akari. Fakku raƙaba.
قال لا.
Ya ce ba da ita, ba da bawa, ba da baiwa. Kaga matakin doka ɗaya da zai fashi kansa bai dawo cikin mutanen da ba sai da laifin laifi kaman yi shi.
قال.
Annabi ya ce to tunda baka da wannan,
فهل تستطيع أن تصوم شهرين؟
Kana da ƙarfin niyyar da belin ka kai azumi wata 2 a jere?
نعم، متتابعين.
A jere ko ɗaya ba za ka sha ba, in kai 59 ka sha na ƙarshe sun ruguje.
قال لا.
Ya ce ina sha'awar ce fa ta sa na afka na haka, ƙwaya ɗaya ne ya je ba naka ya yan 60 ne. Ah, ka ji fa a gaban annabi. To da man a dalilin ƙwaya ɗaya ne ko ya kasa haƙura, to kuma gashi an ce je 60, ya ce wallahi ba zan iya ba, ba an da ikon yin haka, sai dai a yanda za a yi da ni. Annabi mai mutane, annabi mai mutane, malam wanda ya mu'amala da mutane zai ga mutane kala kala. Ya ce ba zan iya ba. Kaga bi kenan.
قال فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟
Sai annabi ce to kana da damar a tara ma mutum 60 ka ciyar da su?
قال لا.
Ya ce wallahi ba da. Kaga mu ne masu sauran hawa ɗin nan malam, mu gaya ma kaza babu, amma wannan ɗin ba za ka bi ta ka ci kaza kazan ka, amma ba ka kai ba. Allah saka annabi Muhammadu, ya Allah saka manzo Allah. Ya ce ya Rasulullahi, ala faqarin minni, kana ganin akwai wanda ya fi talauci ne? Annabi yake gaya haka, in je in ba da ita ala faqarin minni akan wanda ya fi ni waye? Ni ne talaka.
فوالله ما بين لابتيها.
Yace wallahi tsakanin duwatsun Madina ɗin nan gaba ɗaya,
يريد الحرة حرتين.
yana nufin ƙasa wato harrataini, unguwanni guda biyu, ba wani gida da suka fi talauci fiye da gidana.
أهل بيت أفقر أهل بيتي.
Saboda haka ni ya kamata a ba, ni ne miskini din, ni ne sittina miskina.
فضحك النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi ya yi dariya. Ai ko sai ka yi dariya wallahi. Wato haka ake samun mutane. Mutane malam, kana mu'amala da mutane, wani da ya zo ma dariya zai baka. Da ya zo da ka kalle shi ma kawai kafin ya buɗe baki, wallahi dariya zai baka. Ina duban wata gida ta Malam Masar Kaduna, wani a tangwale yake, ya zo ya zauna, ya ce shi ma yaban annabi zai. A ce me zai ce diwanin nan? A ce to Allahu akbar.
Akwai wani yaro ma da na gaishe, na jin ya danganci wajen yan mota, yana taba hankali, an sa shi ya ta hamziya yake yi, amma bai iya ba. Aji alaga wata mala a zai mana zai suka biya suka ce a kasa da ka ce eh a kawo. To aka al'amuran mutane suke a kan hukumar lahu. Eh, aka al'amura suke mai fadahikan nabiyu, annabi ya yi dariya.
Hatta badat anyabu.
Wallahi sai da aka haƙoran annabi, saboda abun nan ai kai daga jin wannan azumi 60 ba ke bin sa fa, azumi ya karya ko, amma gashi a yanzu riban ma ƙarshen kansa ta koma, riban ƙarshe kansa ta koma. Eh, na'am.
Thumma qala.
Sai manzo Allah ya ce,
At'imhu ahlaka.
Je ka ciyar da iyalan naka. Kaga yayi ta kaga shi yanzu gaba ta kai shi, ya je ya biya riba biyu, ya je ya biya bukatarsa kuma an biya shi. Biyan sa aka ya samu abincin azumi. Amma dai kanka kara shi wannan hadisin, wato ana nufi khususiya ce ta annabi. Ba wani mutum da zai je afka iyalansa yanzu da kangan ya tafi gaban wani shehi kuma ya jiran shehin ya bashi buhun shinkafa. Wallahi kai ɗaya ko wannan in ka kuskure ka aiki da wannan hadisi, wallahi sai ka biya. Annabi baya na a raye, sai dai rayuwa ta ruhiya, ta ruhaniya. Eh, wannan ma saboda yana gaban annabin ne. To jama'a, lokaci yayi ko?
Alharratu.
Alharratu.
Al-ardu tarkabuha.
Ƙasa wadda da baƙaƙen duwatsu suke kanta, ita ce harra. To ƴan uwa, nan za mu kwana. Eh, da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan. Ni ma wannan din ya ban dariya har hawaye ma ne saboda dariya, saboda ta abin dariya ne. Eh, to amma gaban manzo Allah ya Rasulullahi, mu ma a shiga cikin ai mana afuwoyin abubuwan da muka yi na kuskure ɗin nan, cikin karamcin ku a sa Allah ya fi mana. Walau annahum yazlamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullah tawwabar rahima. Allah, muna neman gafararka, mun yi tawassuli da manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima wa khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Rubi ko kai ne ne? Eh.